Alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Zaman Gidanmu, kashi na 13. Ko da ta je ta tarar da su suna rigimar tasu, ita ta shirya su, sannan suka fito suka ci abinci. Maman Fati da mata zuba musu abinci a lunch box ɗinsu. Sai da suka je ɓangaren Profesa suka gaishe shi. Za su Najiya Asma'u ta hana, ta ce bacci take. Dole suka haƙura. Harabar gidan suka fita da gudu, kowane da jakarsa a hannu. Tunda hadda mai haɗe da Islamiyya ce, sai yamma za su dawo. Suna fita Asma'u ta koma ɓangaren Hajiya, tunda Maman Fati ta shigar ma da malam abun karin shi. Ta bar musu nasu ita da Hajiya a kicin. Tana koma ta shiga gyaran falon Hajiya, da yake ma ba wanda ce ba. Cikin lokaci ta gyara ko ina. Ɗakin Hajiya ta koma ta iske ta har yanzu tana bacci. Ban ɗakin ta shiga wanka, sai ta wanke shi ta yi wanka, sannan ta kauda kayan Hajiya. Duk ta ninke mata su, ta gyara mata wardrobe ɗinta. Har lokacin Hajiya bata tashi ba yasa ta shiga ita ma ta gyara kanta. Doguwar riga mai kalar marun da zanen ja ɗinkin airshaf ne shi ta sa, wanda ya dace da jikinta. Ɗan kwalinta ta ɗaura irin ɗaurin zamani. Bata na fuskar ta kwalliya ba. Tana gaban madubin tana kallon kanta cike da sha'awa yadda fuskar take nuna annurin da ke ciki. Kwarmin wuyanta ta taɓa tana taɓe baki. Yar zariya ce kafin ta biyo ta mai da sauran kayanta cikin akwatinta. Fita ta daga ɗakin cikin nutsuwa, babban falon ta koma. Ta iske wata yar dattijuwa na share falon bayan ta gama gyara shi. Tana ganin Asma'u ta shiga gaishe ta cikin girmamawa. Ma'u ta amsa tana ƙara gaishe ta. Duk da bata santa ba, tana jin mai aiki ce wacce ke taya su share-share. Ɗakin Maman Fati ta koma ta iske bata nan, tana ɓangaren malam. Fitowa ce ta faɗa kicin ta iske abin karin su cikin wani katon faranti. Ɗauka ce ta fito ta nufi ɓangaren Hajiya. A falon Hajiya Asma'u ta ajiye kayan karya su bayan ta ja santa tebur ɗin tsakiya ta ɗora a kai. Bedroom ta shiga tana fatan Allah ya sa Hajiya ta farka. Tana shigowa ko ta ganta zaune, murmushi Asma'u ta saki tana faɗin, "Sannan Hajiya, ina kwana?" Hajiya na amma ta ce, "Lafiya lau Ma'u, sannu da ƙoƙari. Na gode fa. Allah ya saka miki da alkhairi." Ba ta amsa ba ta kama hanyar barnaki tana faɗin, "Hajiya, bar na da miki ruwa mai ɗan ɗumi. Ki shiga ki watsa, ki zo ki karya ki sha magani. Za ki ƙara jin daɗin jikinki." Ta faɗa tana tura ƙofar banɗakin. Da kallon sha'awa Hajiya ta bi ta da shi kafin ta ce, "To Ma'u, yanzu kuwa don wallahi tun jiya zuwa yau nake jin daɗin jikina. Babu abin da zan ce da ke sai godiya." Ma'u tana jin ta cikin banɗakin amma bata ce komai ba. Sai dai kawai murmushi. Tana gama da ruwan ta fito. Hajiya da za ta tashi ita ta taimaka ma ta raka ta har bakin banɗakin kafin ta bar ta ta shiga. Ko da Hajiya ta fito har Asma'u ta fito mata da kayan da za ta saka har da man da za ta shafa. Hajiya bakinta ma ya kasa magana, ke da kai kawai take cike da murna, tana kuma ƙara sawa Asma'u albarka a cikin zuciyarta. Fara ta kuma bayan ta sanar da Hajiya in ta shirya ta fito su karya. Da ta amsa tana faɗin, "Allah ya albarka Asma'ul Husna." Kan ɗaya da kujerun falon ta yada zango ya cire ke hannunta wacce ta ɗauko daga cikin ɗaki. Ta kunna ɗan kishin gida ta yi kafin ta latsa lambar rabin ranta. Ringi uku Aisha ta ɗaga tana faɗin, "Na yi fushi rabin raina. Shikenan kuma daga zuwa Bauchi an samu mama da Hajiya an manta da ni ko?" Yar dariya Asma'u ta sa kafin ta ce, "Ke dai bari rabin raina. Allah, Bauchi ta fi dutse daɗi." Wata dariya Aisha ta sa kafin ta ce, "Da gaske ko dai ko dai?" Kada ta Asma'u ce tana faɗin, "Ko dai me?" Ta faɗa tana haɗe rai kamar tana gabanta. Shegewa da dariya ta yi. Sannan ta ji muryar fa shi ma yana taya ta dariyar. Girgiza kai Asma'u ce kafin ta ce, "Allah ya shirye ku, daga ki har mai goya miki baya." Ta faɗa tana gyara zama. Amin Aisha ta ce kafin ta shiga tambayar Sadiya. Asma'u na faɗin, "Duk suna lafiya." Ba su gama magana ba Aisha ta yanke kiran tana faɗin, "Rabin raina, ina zuwa." Daidai lokacin Hajiya ta fito daga bedroom ɗin.
Cikin shirinta ta yi tsaf da ita. Da an zari Asma'u ta miƙe ta taro ta. Ta zaunar da ita bayan ta kara mata fulullukan kujera guda biyu. Tana kuma jera mata sannu. Abin karyawa ta ɗauko ta Hajiya gaban Hajiya tana faɗin, "Hajiya, me zan haɗa miki? Ga dai soyayyen ari da kwai, sai ruwan ti, sai soyayyen biredi." Kira ta Hajiya ta kafin ta ce, "Ba ni soyayyen biredin, sai ki haɗa min ruwan shayi." Cikin nutsuwa ta haɗa mata, ta tura mata gaban ta tana faɗin, "Ga Hajiya, ki cinye sai ki sha maganin. Ko za ki koma baccin ne bayan kin gama?" Ta faɗa tana yar dariya. Murmushi Hajiya ce mata kafin ta ce, "Kina shagwaba na Asma'u. Na zama yar gata." Asma'u na murmushi ta ce, "To Hajiya, in ba mu ji da ke ba, wa zai ji da ke? Kuma wannan baccin da kike shine kaɗai zai ƙara taimaka miki wajen saukar da jininki." Jinjina kai Hajiya ta kafin ta ce, "Na ga alama." Ta faɗa lokaci ɗaya tana jan filet ɗin soyayyen biredin. Gefe Asma'u ta koma bayan ta zuba shayi a wani ƙaramin kofi tana kurɓa. Kallon ta Hajiya ta yi tana faɗin, "Ma'u, ba za ki ci ko dankalin ba? Na ga shayin kaɗai kika zuba." Ta buga fuska ta kafin ta ce, "Wallahi ya ishe na Hajiya. Ba na son cika cikina da safe ne, yanzu duk cikina zai mutu. Sai zuwa anjima kila zan ci." Hajiya ba ta ce kuma ba sai da ta haɗiye abin da ke bakinta kafin ta ce, "To shi kenan. Na ma ku ma'aikatan lafiya ko da yaushe cike kuke da ƙa'ida. Haka da ta Nura yake kullum cikin tsari." Yan Zariya Asma'u ta yi bata yi magana ba. Sun daɗe da Hajiya a nan falon har bayan sun gama karyawa ta mai da kayan da suka ɓata kicin. Ta yi wana wanke-wanke. Ta yi mata sannu. Wajen Hajiya ta koma, maganin ta tambaya, ta sanar da ita yadda yake. Ta ɗauko ta zo tana dubawa kafin ta ɓaɓɓalla ta bata. Ta sha kenan sai wayar Hajiya ta ɗauki ringin. Daga cikin ɗaki Asma'un ta shiga ta ɗauko mata. Yusuf ne ke kiranta, ta ɗaga su gaisa bayan ya tambaye ta jikinta. Ta ce da sauƙi. Zainab ba ta gaishe da Hajiya nan, Hajiya ke faɗa mata ta ji sauƙi sosai. Asma'u ta zo tana ƙara kula da ita. Zainab ta ji daɗi nan ta ce a ba Asma'u su gaisa. Cike da fara'a suka gaisa da Asma'u kafin su yi sallama. Asma'u ta miƙa ma Hajiya waya tana faɗin, "Hajiya, ki koma ki kwanta, zuwa anjima kya tashi." Hajiya ba ta yi gardama ba, ta yunkura ta miƙe. Asma'u na mata sannu. Har ɗakin ta raka ta bayan ta kwanta ta lulluɓe ƙafafuwanta da bargo. Kallon ta Hajiya ke tana ƙara yabawa da kirki da natsuwar Asma'u. Falo ta koma hannunta riƙe da waya ta kwanta akan kujera tana danne dannanta. Yau tunda ya tashi yake jin kansa yana sara mishi. Bai damu ba, haka kuma ya shirya ya fice zuwa ofis cikin wannan halin. Yana wajen aikin wayar Wasila ta shigo inda take sanar da shi yau za ta dawo. Abin da ya ƙara bata tsoro shine bai nuna wani ɗokinta ba kamar a baya, wanda wani lokacin ma sai dai kawai ta gan shi a bid ya zo ɗaukanta. Amma sabanin yau sama sama ya amsa mata kafin ya yanke kiran. Kuka ta fashe wa Mamsi da shi sai da ta yi lallashin ta kafin ta yi haƙuri. Jikin ta ba kwari suka kamo hanyar Fatakwal ita da Samuel. Bayan Mamsi ta jaddada mata ta danne komai. Kawai da zara Abdallah ya tafi Bauchi ta yi mata waya. Misalin ƙarfe 9 na rana yana zaune cikin ofis ɗinsa. Duk yau ya kasa taɓuka komai. Kujerarsa ke faman juyi da shi ko hannayensa kan kuncinsa kamar wanda aka ce wani nasa ya mutu. Sai ya yake da ƙananan kaya kofi kala. Kallon farko za ka fahimci fuskarsa tana bayyanar da damuwa. Yana cikin wannan halin ne wayarsa da ke kan teburi ta ɗauki ringin. Sai da ta kusa yankewa sannan ya ɗago kansa ya ɗauki wayar. Ganin Folina ce. Bai ɗaga wayar ba, mai da kanshi ya kwanta yana ƙara juya kujera har wayar ta gaji da neman ɗauki ta kashe kanta. Ko minti 5 ba a yi ba ya zabura yana dace kansa kamar wanda aka dake shi aka. Miƙewa ya da hanzari, jikinsa na rawa sosai, wayar sai ya ɗauka yana duba lokaci. 9:30. Ƙwaƙwalwar kanshi banda kiran sunan garin Bauchi babu abin da take. Yana jin kowane ɓangare na zuciyar shi da gangar jikinsa yana ƙara iza shi. Bai tsaya neman wata shawara ba, ya zari kwat ɗinsa. Wayarsa ya ɗauka kafin ya fice daga ofis ɗin da sassarfa. Yana fitowa masinjansa Ya taso. Hannu kaɗai ya ɗaga mai kafin ya ce, "Ka rufe ofis ɗin, zan yi tafiya ne." Daga haka ya fito harabar wajen. Emeka da ke cikin mota zaune kawai sai ji yayi ya buɗe bayan mota ya shigo. Cikin hanzari ya gyara zaman shi. Ƙari yadda ogan nasa yake a rikice sa biyu tsaya tambaye shi bai tada motar suka fice. Sai da ya daidaita mota a kan kwalta ya waigo zai yi magana kenan. Ya katse shi cikin numfashinsa yana faɗin, "Airport." Lokaci ɗaya yana dafe kan shi. Na hanzari ya mai kayata da mota suka fice daga harabar wajen. Cikin lokaci suka isa filin jirgi. Cikin ikon Allah kuma yana fita ya shiga cikin airport ɗin ya samu jirgin da zai tashi zuwa Bauchi nan da minti 40. Mota ya dawo ya umarci Emeka ya fita ya mishi booking ɗin jirgin da zai tashi zuwa Bauchi. Cikin lokaci kalilan komai ya kammala. Emeka bai tafi ba sai da ya ga tashin jirgin su kafin ya tada motar ya nufa hanyar koma gida. Yana cike da mamaki. Yau yallaɓai za shi Bauchi wanda kusan shekara 5 yana tuka oga zuwan shi Bauchi. Kwata-kwata bai fa a ƙirga ba. Ko da ganin yanayin yadda yake ya san akwai abin da ke damunsa. Wajen ƙarfe 2 jirgin su ya sauka a filin jirgi da ke Bauchi. Daga nan bai tsaya ba, ya nemi taxi ya yi shatatta har zuwa gidansu. Sai a ƙofar gidan ma keken gate ɗin gidan mana aka sauke shi. Fitowa ya cikin wani yanayi yana bin gidan nasu da kallo kafin ya fito da wallet ɗin shi ya biya mai taxi ɗin. Jikinsa da a sanye ya nufi bakin gate ɗin yana kwankwasawa. Mai gadi da ya taso ya hau tambayowa ya bai amsa mai ba domin kunya yake ji ma ya ce shi ne. Jan ayin shirya sa mai gadi ya buɗe ƙaramar ƙofa ya leko da kansa daidai lokacin da Abdallah ya dawo da kansa wajen. Zaro ido mai gadi yana rawar jiki da baki ce, "Yallaɓai, barka da zuwa." Ya faɗa cike da farin ciki ya buɗe mishi ƙofar. Yaƙe kawai ya mai bayan ya shigo gidan. Hannu ya mika mai suka yi musaba, shi ko mai gadi kallonsa kawai yake yana faɗin, "Ikon Allah. Yallaɓai, wai yau kai ne da gaske?" Ya faɗa cike da mamaki. Ɗan marmazawa Abdullahi ya juya ya fara tafiya zuwa cikin gidan. Hannunsa riƙe da kwarɗinsa da wayarsa. Ko'ina na gidan yake bi da kallo. Domin kuwa ya canja mishi shekarun da ya ƙwace bai zo gidan ba. Babu abin da ya canja, amma kuma an yi 'yan gyare-gyare. Mai gadi kuwa har ya kule yana bin sa da kallo. Cikin takunsa na isa da jarumta ya saka kanshi a falon, sai dai kuma babu kowa sai talabijin da ke tashi ita kaɗai a tashar Sunna TV inda suka sanya karatun Alkur'ani cikin Suratul Maryam. Ganin haka yasa ya tsaya ya shiru yana bin ko'ina da kallo. Wata kewa na taso mai. Ajiyar zuciya sauke kafin ya dumfara hanyar da za ta sada shi da ɓangaren ajiyarsa. Domin a yanzu idanuwansa sun fi kewar ganin ta fiye da kowa. Asma'u na kan sallah tana da bayan ta idar da sallah bacci ne ya kwashe ta kan kujera. Bata sani ba har wajen 2 na rana. Ganin shiru ya sanya Maman Fati ta shigo, ganin ta tana bacci ne yasa ta tashe ta tace ta tashi ta sallah ta ci abinci. Tashi ce tana miƙa lokacin da ta duba agogon wayarta ta yi mamakin baccin da ta sha wanda ta daɗe bata irin shi ba. A kasarance ta shiga bedroom ɗin Hajiya, nan ta tarar da ita tana bacci. Bata tashi ba. AC ɗin ɗakin ta rage mata kaɗan duk da ta ga iskar ta yi yawa. Toilet ta fada ta ɗoro alola, tana fitowa sai ta ɗauki sallah da hijabinta ta fito falo ta shimfiɗa ta tara sallarta saboda ba ta so ta tashi Hajiya. Ta fi so ta tashi da kanta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.